إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه وأولي الإرفان والوفاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا ranar Attanin 27 ga watan 7 shekara ta 1446 Hijiriya, wanda yake yayi daidai da 27 ga watan 1 shekara ta 2025 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Maqamatul Hariri a wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Uthman Acida, da fatar Allah ka waffaka mu da fassara daidai, Allah ka amfanar da mu da abin da za mu karantawa, Allah ka sanya wannan karatu ya zan sanadiyar samun aljanna firdausi gare mu. Idan ban manta ba, satin da ya gabata mun kammala karatun makama ta 36, insha Allah za mu tashi makama ta 37. Malam ya ce al-maqamatu sabi'atu was-salasuna as-sa'diyya. Makama ta 37, abubuwan da suka gudana sun gudana cikin garin Sa'ada. Garin Sa'ada gari na daga cikin garuruwan Yaman, wanda yake tsakani ne da San'a a babban birnin Yaman, ko kuma birni na farko wanda aka gina makama ta farko akai ne, akwai farsahi 60. Sannan ana buga misali da shi wato wajen kyawun matan garin. To malam ya ce hakal Haris ibn Hammamin qala as'adtu ila Sa'ada wa ana dhu shadadin yahki sa'ada wa ishtidadin yabduru banati sa'ada. Nomo dan mai himma yayi hikaya, qala ya ce as'adtu, na zabura na tafi, ila sa'adata zuwa garin Sa'ada. Alhali wa ana dhu shadadin, ina ma'abuci daidaitar jiki, wato ina tsaye straight, ina da ƙarfi na. Ya haki wanda ke kama da as-sa'adata goran mashi. Washtidadin, kuma ina da gaggawa, wato ina zabura in yi abubuwa cikin himma, wanda yake wannan himmar tawa da gaggawa ta yabaduru yana tsere mabanati sa'adata, wato ƴaƴan jakkan daji ko kuma ƴaƴan jiminu. Falamma ra'aitu nudrataha, lokacin da na ga korenta wannan garin shawatai, wa ra'aitu kuma ni kiyaye ni yi kiwon khudrataha, wato ɗanyayyakin hakukuwanta, wato ma'ana abubuwan da adda kyawu na nishaɗi da jin daɗi cikinta. Sa'altu, sai ni tambayi na harirar ruwati amman tahwihi min sarati, sai ni samu waɗanda yake haziƙai gwannai na harir jam'un hiririn na arruwati masu rawaitowa. Sai ni samu mutanen da yake sun gwani wajen bayar da labari, ni tambaye su amman tahwihi, game da mutanen da wannan gari na Sa'ada ya tara mini sarati na shugabanni maɗaukaka. Nace ina da ina, wace area ake samun manya-manyan mutane, ina kwamishinoni suke, ina gwamnoni sun tsahin gwamnoni da masu ci, ina mi ina mi. Ni tambayi irin wannan area, wa ma'adinil khairati, kuma da inda yake maginayye maɓuɓɓugayye na alkhairati alkhairuka, inda ake gino alkhairi. To na tambayi mutanen da suka san gari irin waɗannan mutane, li'attakhizahu, domin a bani labarin maɗaukaka, in je in riƙi maɗaukakan nan su zan jazwatan garwashi. Duk lokacin da kake neman wuta sai haga an hasa wuta ta girmama, amma dai asalinta kuma karin ashana guda. Don hakan ga da an samu in samu inda dai ko da uzuri ya gitta min in je ina samuwa, ko da ƙarawa ko zan yi. Jizwa ko jazwa ko jizwa fi zulumati, cikin duhai, duk lokacin da ni faɗa matsala ko wani abu to can zanna. Wannan jidatan, kuma in riƙe su wato jarumta ƙarfi, fi zulumati, cikin tunyace tunyace. Idan aka zalunce ni to na san inda zan kai ƙara. Fanu'ita li qadin biha rahibul ba'i khasibur riba'i tamimiyun nasabi wa diba'i. Fanu'ita, sai aka siffanta qadin, wani alƙali, rahibul ba'i, mai yalwar gaba, li gare ni, biha, cikin wannan garin. Aka ce min akwai wani alƙali wato wanda yake yana da yalwar gaba, ma'ana yana da kyauta.
Mai alkhairi na. Sannan khasibur riba'i, mai tsace na wato ga gidaddaji ne, masaukai ne, ko kuma mai kyawun hali na. Tamimiyun nasabi, idan za a jingina shi game da halaye to ana jingina shi ga Tamimawa. Tamimiyun ana la Qaisiyun, wajen nisba da mun kai shekaran jiya wajen kasri. Tamimiyun nasabi, mutane na waɗanda yake ana siffanta su wato da karimci da halaye masu kyau, waɗi ba'i da ɗabi'a. Asuli ga dangantaka ba Tamime na, sannan ga ɗabi'u kuma irin ɗabi'un su garai, saboda ana samun mutum ga garin da ya fito gari na mutanen kirki amma shi ba na kirkin ba, ko a same shi ba na kirki ba, wato a same shi na kirki amma inda ba mutanen kirki ba, a samu khadra'ud diman. Falam azal ataqarrabu ilaihi bil ilmami. Falam azal, ban gushe ba, ataqarrabu, ina kusanta zuwa ga alƙali, ina kusanta ilaihi zuwa ga alƙalin nan, bil ilmami, lokaci bayan lokaci, akai akai, akai akai. Wa atanaffaqu, ina mayar da kaina abin ciyarwa, alaihi akai ne, wato kassil'ati, na koma kamar ɗan aike. Bil ijmami, shi ma dai waton akai akai, wato lokaci bayan lokaci, ko kuma yawan mai da kaina kamar ba kowa ba, bautata da mi to tahi yawa bisa ga yawan kusanta ta, saboda zurgibban. Hatta sirtu, sai da ni kasance sada sautihi, ni ne amsa kuwar sauti ne, da an ce to ya zama Garba Shehu ga Buhari. Da an abin ga duk lokacin da an ka taga to zaka ji an cewa ne ya zama su agali ko ga a ce da. Wa Salmana baitihi, kuma na zan Salmanu amma na ɗaki ne. Ka Salmanul Farisi ai ya koma cikin ahlul baiti. Wa kuntu, na kasance ma'ashtiyari shuhudihi, tare da shan shuhudihi, farsaka zuma te, farantattar zuma te, jin daɗi da amfanuwar da ake wurin nan. Ana cewa shara al'asala ko ishtara al'asala bi ma'ana janaha, ya ɗashe ta. To tare da ɗasar zuma ta da nake yi, alkhairukan da nake samu wurin, wanti shaƙi da shaƙen randihi, turare nai, fawaid da kalimat masu amfani da kuma alkhairin da aka yi wurin nan. To tare da haka na kasance ashhadu, ina halartar mashajiral husumi, wuraren da nan ne ake tartsaci amma ga husumomi, kotu kenan, da duk majalis nashi. Wa fil biladi yustahabbu al masjid, in cikin gari na, wa haisu la qalil qada'i yaqudu, wa fil biladi yustahabbu al masjid. Duk inda ya dace, can ga Tuhfa ya ce mutum alƙali na iya zauna inda ya dace, amma dai in cikin garuruwa na to ana son masallaci, amma rihabul masjid ya kanu, saboda mace ko tana al'ada ai tana shiga masallaci, tana zuwa kotu ko, to amma kaga ai ba ta shiga shi masallaci. To rihabu aka ne don shi ko ka ganin kotukan su Muhammadu Bello nan kotun kan wuri ai ka kusa ga masallaci take yayi ba a ciki. To shine don haka dai ina zuwa duk wuraren da ake wato kawo ƙararraki garai. Wa asfiru bainal ma'sumi minhum wal mawsumi, saboda yawan jewe alƙali har ya zama lauya. Wa asfiru, ina shiga tsakani wani lokaci, bainal ma'sumi, tsakanin marasa laifi, minhum, daga cikin su, wal mausumi, da mai laifi. Sai a kawo wata ran kes ma kafin ma ya hito, kila wata ran zan tambaya shi mi ka faruwa, sai a ce ai kaza da kaza, sai a ce to ai wanga abu ba sai ranka shi da ya hito ba, don Allah ku yi hankuri ku yara kanku. Har ya kai matsayin haka. To fa baina mal qadi jalisun lil isjali fi yawmil mahfili wal ihtifali. Fa bainama ana nan ana nan, alqadi, shi alƙalin nan, jalisun, yana zaune, lil isjali, domin rubuta wato hukumci da hukumtarwa, a rubuta a ga yadda za a yi zartar da hukumci, a isjal. Fi yawmil mahfili, cikin yini wato na taro, lokacin taruwar jama'a, wal ihtifali, kuma da irin wato ranar taron su. Al mahfil wurin da ke tara jama'a, al ihtifal shi ko kamar bukukuwa da ake yi su kuma daban, kamar dabobi yana zama mahfil. Shi ko irin ra'idi ko rat wani buki da aka yi na walima da makamantansu yana zama al ihtifal. Don haka fi yawmi haflil qaumi, ana cewa ihtafalu bi ma'ana ijtama'u, sun tattara. To duka dai kusan ma'ana guda ta. Ana cikin haka, iz dakhala shaykhun balin riyashi, iz take sai ga shehun, wani tsoho, bali mai tsaffin an riyashi tufafi nai, badi mai Bayyanannen al'irti'ashi, makarkatar jiki. Dakhala, ya shigo. Fatabassara, sai ya lura, ya dibi alhafla, taron jama'an nan. Tabassura, irin dibin na ƙadin, mai bincike, ya gano mi ka gudana, mi ake ciki. Summa za'ama, sannan ya raya, anna lahu khasman ghayra munqadin, anna khasman, abokin husuma, ghayra munqadin, wanda ba a jawo ba takwan, lahu, yana da shi. Ni ina da wanda nake son a tadda muhutu ya zo a bashi, mi aka mai dinga, a bashi sammaci, a bashi. Ina da wanda nake son a kawo. Don haka ga anna lahu khasman, sai dai gaira munqadin, ba a tura shi kotu ba. Don haka ya taho na takwan, saboda kila abokin husuman nashi bai tahowa in ji ya ce taho mu tafi kotu. Don haka yana son kotu ta kire shi. Falam yakun illa ka dawi shararatin aw wahyi isharatin hatta uhdira gulamun ka annahu birgamun. Falam yakun, ba abin da yi jinkiri, wai ba a samu jinkiri ba, illa ka dawi, sai kamar hasken shararatin, tartsaci fas, aw wahyi isharatin, ko nuni, ishara ta ishara, alwahyu al-ishara, al-isharatu al-ishara, to kamar kyaftawa gyara. Hatta uhdira gulamun, sai ga an halarto yaro, an zo an kirawo shi, an kamo shi, ka annahu dirgamun, zaka aza yaron nan zaki na, jarumi na. Faqala ash-shaykhu ayyada Allahu al-qadiya wa asamahu min at-tagadi. Amma saboda kiyaye saja'i ne sai a ce qadi. Faqala ash-shaykhu ayyada Allahu al-qadi wa asamahu min at-taghadi. Yace ayyada Allahu al-qadi, Allah shi karfafi alƙali, wa asamahu, kuma Allah shi tsare shi, min at-taghadi, daga runcewa akan zalunci. Yaga an yi zalunci bai kwato mai alhaki alhaki ne ba. Inna ibni hadha kal qalamin radi was-sayfi as-sadi yajhalu awsaf al-insafi wa yarada'u akhlaf al-khilafi. Yace inna ibni hadha, ɗanga, inna ibni, haƙiƙa ɗana, haza, wanga ba wani ba fa, kal qalami, yadda ka san alƙalami yake, arradi, wanda a kaskantacce, alƙalamin da taddawa ta ƙare ga marubucin ƙwarai, damuwa akwai, kana rubutu taddawa ta alƙalami ya kare. To haka yaron yake, matsayin alƙalami yake, amma wanda baƙin cikin daga marubuci ka samu idan yana amfani da alƙalami, alƙalami ya lalace, to irin wannan abin da ka samu da shi koyaushe. Wasaifi, kuma kamar takobi yake, as-sadi, as-sadi, wanda ya tsatsa. Bindigar da abin ganta kunaman nan tata ta lalace, to mi amfanin gongota? Don haka babu lalle ka halba ta tashi, wata ran sai ka halba, ka halba ta ki tashi, ka aza ta ga kanka kana kwana halsa shi kai ta. Abin nan. To radda haka buƙata abu taimako yana kin yi mashi, sai radda ka dawo kana zaman ka sannan to ya ce sannan zai radda abin ma bai da umhani. Wasayfi sadi yajhalu, ya jahilci awsafal insafi, duk sifofi na adalci bai san su ba. Wayar ba'u, kuma yana tsutsa a khilafa, hantsoci na taguwan ne, amma na alkhilafi, sabawa. Kaga aron kenan, akhlaf an kai jam'u khilfin. Don haka hantsoci sai ce na sabawa. Don haka Allah ayi halin kullun cikin saba me yake. In aqaddamtu ahjam wa idza a'rabtu a'jam. In aqaddamtu, lalle duk nishi ya gaba, ahjama, yana tursa shi baya ka jawa. Wa idza a'rabtu, idan na bayyanar, a ajama, sai ya bubutar. Haka in ni li'irabi ni larabci sai ya ajamanci, bai jin yare na kenan. Ma'ana a'rabtu afsahtu, ni bayyana, wa abhartu. Shi ko ajama abhama, sai ya kulle abin. Wa in azkaitu ahmada, idan ni kukuta ni hasawta, to ahmada bice ta kai. Wa mata shawaitu rammada, da na gasa, rammada, sai ya sa habbi ya lalata abin ga. Ma anni kafaltuhu, kuma wallahi tare da haƙiƙani na reni yaron nan muz dabba, tun san adda yake rairahi, yana aza hannuwa da ƙafafu ƙasa kenan. Muz dabba, tun yana rairahi, ila an shabba, har sai da zan saurayi, sara shabban. Wa kuntu lahu altafa man rabba wa rabba, na kasance altafa, mahi tausan, man rabba, duk wanda ke yin tarbiya, wa rabba, kuma yayi reno, lahu, gare shi. Rabba da rabba suna tuwa bi ma'anan. Wa minhu qawluhu ta'ala alhamdulillahi rabbil alamin. Suna fassara rabbu bi ma'anar tarbiya. Don hakan ga rabbil alamin, murabbil alamin kenan, daga rabba yurabbi. Ne suke cewa rabbu Kenan sai ya zamanto maimakon a kawo murabbin sai aka kawo masdarin rabba ya rubbu rabban. Shi ko maimakon rabbu sai an ka sa rabbu, an kawo masdari. Don hakan ga irin al'adilu, kaga al'adilu na yi. To in abu na da yawa gare ka, ka siffantu da shi wajen mubalaga, sai a baka masdari maimakon ismul fa'il ko ismul maf'uli. Sai aka ce rabbil alamina, renun talikai, wai samar da talikai da kulawa da su. Ma'ana ko ashe mai samar da talikai ya kula da su, sai an ga ce mai rabban samarwa. Don haka dai rabba tarbiya wa rabba da kuma tarbiyat. Fa akbar alqadi ma shaka ilaihi wa atrafa bihi man hawalaihi. Alqadi, alƙalin nan, fa akbara, sai ya girmamar da ma shaka ilaihi, abin da tsohon gaye kuka ne zuwa garai. Ya ce ka diba abin da ya faɗa game da yaron ga, a ce tare da yaron kalkalamin radi wasaifi sadi. Wa atrafa bihi man hawalaihi, gaba ɗai sai da ya mamakantar da man hawalaihi, waɗanda ake wai da shi, bihi da yaro, sha'anin yaron ga. Ja'ala sha'ana hazal gulami utrufatan ladaihim, ya mayar da sha'anin wanga yaro kamar dai ga wani sabon abu ba kugunsu. Ya ce ku yi mamaki, ku kuna tsammani ana samun yanzu haka? Sun maƙala ashhadu anna al-uquqa ahadu sukulain wala rubba uqmin aqarru lil ayn. Bayan alƙali ya yi mamaki ya girmamar da wannan al'amari, sannan ya ce ashhadu, ina da tabbaci, ina shaida, annal uquqa, lallai saɓawa ta ɗa ga iyaye, to ahadu sukulaini, ɗayan wabi biyu na. Lallai da ya mutu da ka same shi da rayuwa ya zan bai yi ma tarbiyya, duk mutuwa ta. Waccan mutuwa ta farko baƙin ciki na wanda ya riga ya gushe na rashi ne na. Wanga ko na ka samu kamar mataimaki na kuma ka rasa shi. Don hakan ga baƙin ciki na kamar su iri guda. Don haka ahadu sukulaini na. Wala rubba uqumin, wallahi zai yawa rashin haihuwa ma kararanci. Aqarru lil aini, ya zama mafi sanyarwa ga ijiya. Wallahi sai ga mutum ya tashi ba a bashi haihuwa ba, kuma ya rayuwa ta cikin izza, cikin mutunci. Ga magabata nan wasu ko auren ba su da, kuma ga sunan har yau sun mahi masu taron ɗaya albarka. Faqala al-gulamu wa qad am'abahu hadha al-kalam. Sai yaron nan ya faɗa alhali hazal kalamu, wagga magana da alƙali ya faɗa da wadda wancan tsohon ya faɗa, am'abahu, ya bakanta mai rai, ya ƙunƙunai, ya ji damuwa, uba ne ya babbata gaban alƙali, kuma alƙali ya ƙara gazganta abin da baba ne ya ce. Ya ce wallazi nasabal qudata lil adli wa mallakahum a'innatal fadli wal fasli innahu ma da'a qattu illa amantu wa ladda'a illa amantu. Yace wallazi nasabal qudata, na rance da ubangijin da ya kafa alƙalai lil adli don adalci, wa mallakahum, kuma ya mallaka musu a'innatal fadli, ragwamomi na fifiko falala, dan suna kulle mutum, wal fasli, da kuma rabe hukunci. To na rance da Allah, innahu ma da aqaddu, bai taɓa kira ba da ɗaya addu'a illa amantu, sai na ce amin. Da ya yi addu'a ina cewa, ma'ana da ya ce kaza ina yi. Waladda'a, bai taɓa iddi'a'in abu bai jingina shi zuwa gare shi, illa amantu, face na yi imani na gaskanta. Wala labba illa wa ahramtu, da ya ce labbaik Allahumma labbaik, ina ɗaura haramina, na yadda da kenan hajji ya kama ko umra. Wala aura, bai taɓa ƙuƙuta wuta ba, ya hasa wuta, illa wa abramtu, face na ƙara ƙara mata hetur, na ƙuƙuta ta nasa, yana hasa ta ina ƙara hitawa. Bai da annahu, sai dai tare da haka shi babana, ai gayar annahu, kaman ya bugi baydal anuqi, yadda ka san mai neman ƙwan unguluna. Akwai wahala. Idan an ce namiji aka nuhi, kada an yakuna mustahilan, bai kwai. Idan an ce mace ake nufi, to tana kwai tsororuwar duwar watsu. Don haka abu na mai wuya samu. Don haka kowane yana ɗaukuwa. Imma in ma dai ya nemi abin da huhu bai yiwa, ƙwan zakara, ko kuma ya nemi abin da yana yiwa amma da ket. Wato suna fassarawa da ma'anoni guda biyu. Idan ana nufin baidal anuq namiji ake nufi, to abin da bai samuwa ne aka nema, baba na biɗa abin da bai yiwa. In kuma ba shi ake nufi ba, mace ake nufi, Ta ungulu ko macen shahu, to shi ko tana yin kwai wuri mai nisa. Don hakan ga dai baba na neman abin da mai wahala na. Wa yatlubu ɗayarana minan nuki, sannan tare da haka baba kamar mai neman a ɗayarana firana minan nuki daga tago ne, wacce raƙumi ya hira ya nemi abu ba mahalli ne ba. To haka baba yake. Faqala lahu alqadi wa bima a'anataka wamtahana ta'ataka. To wai alƙali sai ya ce ma yaron ga, to yaron ga ga abin da ya faɗi, ga abin da uban ya faɗi, kaga akwai walwalar juna. Ya ce to wai da mi ya wahalar da kai, ina son in sani da mina na ya wahalar da kai, ma'ana at'abaka, da mi ya gajiyar da kai, wamtahana kuma ya jarrabi da'ataka da'arka. Shi ya ce baka da da'a, kai ka ce baka taɓa saba mai ba. Ƙala sai yaron ga ya ce innahu mudh safira min al-mali wa muniya bil imhali yasumuni an atalammada bis su'ali wa astam'ira suhban nawali li yafida shirbuhu allazi gab wa yanjabira min halihi man had. Yace fa innahu haqiqa shi baba mudh safira tun lokacin da ya ciyata min al-mali daga dukiya ya koma sifir, yayi dukiya amma ta ƙare. Wa muniya an ka jarrabe shi bil imhali da hwari, yasumuni yake kallafa mini an atalammaza in kama tanɗe tanɗe bis su'ali da roƙo, bara ya kasa ni in yi. Wa astam'ira lalle sai na nemi zubar ruwa amma ga suhuba giragizan annawali bai wattai. Dole ya san duk mutane masu alheri kullum in gidan wane tura ni gidan wane tura ni gidan wane. Waili domin shirbuhu yankin abin sha ne ya fiba ya koma bunguluwa. Allazi wanda yake kuma gaba ya haƙe wa iya kuɗi da bara. Kaga akwai abin da hankali yanzu kaga abin gaba bai abin gaba, amma ina laihin ka zo ka kasa komai karamcin abin nan, la Allah sai Allah ya sanya ma albarka abu ya dawo, amma dai kace kuɗi zaka yi da bara, kaga abu na mai wahala. Wa yanjabira min halihi man haba, man haba abin da ya kare min halihi na hali ne, wa yanjabira ya dauru ya koma dawa daidai. Wa qad kana hina akhadhani bid darsi, kuma ɓannar da annallo ya kasance lokacin da ya riƙe ni da bidarsi da karantarwa, wa allamani ya kuma sanar da ni adaba ladubban annabsi rayuwa, to ashraba qalbi ya garwayar da zuciyata annal hirsa cewa kwaɗayi mat'abatun wato abin zargina, akwai wahala. Wa dama'a kuma kwaɗayi ma'tabatun abin zargina, can mat'abatun wahala na, at-ta'ib min at-ta'ab ta a farko, shi ko ga al'itab ainun a farko. Don hakan ga ya ce min kwaɗai wahala na kuma tsammani ma'atabatun abin zargi na. Washaraha kuma zuwari matkhamatun gambana illata ciwo yaka gadarwa. Kullun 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 fa ma mullaqatusi wal wasili. Wal mas'alata kuma ya gaya mini roƙo mal'amatul lalaci na. Summa anshadani kuma tare da haka baba ya rera min waƙa min falki daga cagin fihi baki nai wa nahti da sassaƙar ƙawa fihi kafiyoyi ne wai cikin waƙa. Ya ce irda bi adnal aishi washkur alaihi shukra manil kullu kasirun ladaihi wa janibil hirs alladhi lam yazal yahuddu qadra al mutaraqi ilayhi wa hami an irdika wastabqihi kama yuhami laysu allibdatayhi wasbir ala ma naba min faqatin sabra ulil azmi wa agmid alayhi ولا ترك ما المهيا ولو خولك المسؤول ما في يديه فالهر من إن قزيت عينه أخفى قزا جفنيه عن ناظريه ومن إذا أخلق ديباجه لم ير أن يخلق ديباجتيه. Yace bayan duk waɗancan karantar wadda baba ya mini ya koma tara min wasu nasihohi cikin waƙa, kuma kun san waƙa tsari ta akai. Yace ya ce mini irba ka gamsu ka yarda bi adnal aishi da mafi karamcin rayuwa, kuma wa shukur ka yi godiya alaihi akai ne. Shukur irin godiyar manil kullu wanda abu ɗan kaɗan ne kasiru mai yawa na ladaihi gunai. Irin godiyar wanda aka ba wadata mai yawa, irin godiyar da zai yi saboda jin daɗin da ya kai, to ɗan kaɗan ɗin da an ka ba ka yi godiya irin tashi. Wajanib ka nisanci alhirsa kwaɗayi, allazi kwaɗayi da bai gushi lam yazal bai gushe ba, wanda bai gushe ba ya huɗu yana saryar da ƙadara daraja almutaraki duk wanda yake ya hauhawa ilaihi zuwa gare. Kwaɗayi dukkan haudar zo kai kai.
Ya jeho ka. Wa hami, ka tsare, an irdika, daga mutuncinka. Wastabqihi, ka biɗi wanzuwa tai fa. Kama yuhamil laisu, yadda kasan zaki na tsarewa ya ba da kariya an libdataihi, daga daddalallin gashin wuya ne. Ka zamo watun ko kusa gare ka ba a kaiwa, wato mutuncinka kenan, ko kusa gare ba a kaiwa, balantana ma a haushi a bata shi. Yadda kasan ana kaiwa kusa ga zaki, to balantana a ce wai a taɓa gashin wuya ne a ce a taɓa shi. To irin wannan ake son ka bai. Wasbir ala ma naba min faqatin sabra ulil azmi wa agmid alaihi. Wasbir, ka jure, ka yi haƙuri, ala ma naba, ga duk abin da ya sauka sama, min faqatin, na talauci. Sabra ulil azmi, irin hankurin ma'abuta himma da ƙarfin ƙuduri. Wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Don haka fasbir kama sabara ulul azmi min rusul. Wa agmid, kuma ka runce, alaihi, akan talaucin nan da an ka jarabe ka da shi, ka wai ɓoye shi, shi agmid alaihi, usturhu wala tudhhirhu. Wala turiq ma almuhayya walau khawwalaka almas'ulu ma fi yadayhi. Wala turiq, kada ka zubda ma a ruwan almuhayya huskakka, kada ka je bara. Walau ko da almas'ulu, wanda zaka roƙa, khawwalaka, zai miƙa maka, ma fi yadayhi, abin da a cikin hannaye ne. Haka ya faɗa ma ɗanai fa. Fal hurru man in qaziyat ainuhu akhfa qaza jafnaihi an naziraihi. Fal hurru, ɗa kan, man wanda iza in idan ainuhu ijiya ta qaziyat ta yi kwantso, akhfa yana ɓoye qaza jafnaihi kwantson kwarfin idanu ne an naziraihi daga idanu ne. A iyaka kusanci inda kwantso ka hituwa yana kusa ga ƙwayar ijiya. To ko ita baka bari, baka yi da shi ta nan, in nan yake sai ka yi ta gehen hanci ka hita. In nan yake nan ga kuma ka yi ta nan haka yi nan. Ko idanu ba su gani ne. Wato kenan in kana cikin yanayi ko iyalinka ba su sani, ko abokai na ƙud da ƙud, ka bar ma Allah har abin ya gushe. Wa man iza akhlaqa dibajuhu lam yara an yukhliqa dibajatayhi. Sannan ɗa shine wanda iza idan dibajuhu riga tai akhlaqa ta tsohe, yanzan abin da zai tuhata na tufafi na ku na yabki kamar boil ko giznoni, sai sun ka koma tsahi, yayi kuɗi kenan. Sai aka koma suna tsuha, suna tsuha su har ke cewa lam yara bai ganin an yukhliqa yana tsofar da dibajataihi, wato huska tai, idanu ne kenan. Ba zai tsohar da kuddukuki ne ba, ya kama zuwa yana gitta don nan ɗin mutum ka canzawa in ya zo, in zai bara, sai ya ji kika ne ya tashi daga mi ya wuce ya koma abin ga. Don suka ce ƙarƙashin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, Allah maɗaukin sarki ya taimaki talikai duka, ya mayar da su bayi nashi shi kaɗai domin su mi izzar su da girman su. Idan aka rarraba kana da alloli daban-daban, wanga ya ce ka yi kaza, wanga ya ce ka yi kaza, wanga ya ce ka yi kaza, wahala ta yi ma yawa, ƙasƙancin ya yi yawa. Sannan duk mai ubangida, shi ubangidan shi ka amfana da moriya, cin moriya ta. To shi ko ihsanin bawa shi ka amfanar ubangida. To shi ko kai ko da abbawa kai ka cin moriyar mahaliccinka. Kaga bambanci na biyu kuma. Ihsanullahi yafidu ila ibadihi. Shi ko ihsanul abdi ya'udu ila sayyidihi. Don hakan ga don shi na an ka tsare mana wannan mutuncin iyyaka na'budu. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu. To wannan liyaucin da annan. Don haka Allah bai halicci talikai don su kaskanta ba. Yana son su tsaya gare shi kadai. Ya san duk abin da ke gudana, duk abin da kake ciki, babu wanda bai sani ba. To amma du'ful yaqin da rashin mu'amala kyakkyawa da Allah, dole na ka san baka san shi ba. Don hakan ga baka natsuwa, sai ka yi ta mi, kai ƙara te ko ina ka samu. Tunda kana ganin bai jin ka ko bai ganin ka, da kana da yaƙini na haƙiƙa ne, to da ka tsaya inda ya tsaishe ka. Allah ka ba mu iƙani. Wa man iza akhlaqa dibajuhu lam yara ay yukhliqa dibajatayhi. Qala, kaga idan ka diba waɗanga baituka da ya faɗa maɗanga nashi cikin nasihohi suna kama jiki. Qala, ya ce fa abasa shehu, take sai tsohon ga ya gimce huska. Wakfa harra, kuma damuwan nan tashi ta hauhawa. Tunda ɗan gana shi ya tuna mai hoshi ya hana mai bara.
Wandara'a ala ibnihi, ya zaburan ma ɗan ga nashi, wa harra, ya mai haushi. Harra yana tuwa da ma'anar kariha, don haka zai yi ta'adiya shi. Harra Zaidun Amran bi ma'ana karihahu. Amma harral kalbu nabaha, to shi kan lazimi na. To wancan mai ta'adiya shi na muka yi can cikin lamiya, yana da huska biyu. Za a ce harra Zaidun Amran, kaga yahurru a qiyasi don mudha'afi na muta'addi, amma kuma yana da yahirru. Fa dhu ta'addi bi kasrin habbahu wa idha wajhaini harra wa shadda allahu alala wa batta qat'an wa namma waɗannan. To amma dai faqalu laqad harrat bi laylin kilabuna fa qulna adhibun asam asafur ulu, can Shanfara na ko. Ka gani, laqad harrat bi laylin kilabuna, karnukan mu sun yi haushi cikin dare. Fa qulna adhibun asam asafur ulu, shin wai kura ta ta yi kiyo cikin dare ko kuma sayaki? To kaga harra, wandara'a ala ibnihi wa harra, ya wa ɗan nan nashi haushi. Wa qala lahu sah, ya ce kama min bakinka, ishiru. Da namiji da mace da mutum biyu, na maza da na mata, da na taron maza da taron mata, duk sah sunan fi'ili na. In namiji na sah, in mace ta sah, aka ce sahi. In jam'i na sah, in tasniya ta sah, sunan fi'ili na. Yace sah ya uqaqu ya man huwa shaja wa sharaqu. Yace kama min bakinka ya uqaqu, ya mai yawan saba ma uwaye, ya man huwa shaja, ya wanda yake bai da bambanci da ƙayar kihin da ta laƙe ma maƙoshi, washaraqu, ya wanda yake bai da ruwa, bai da bambanci da abin shan da ya sarƙe mutum. Ashaja ƙaya, washaraqu sarƙewa. Waika, kai canka, atu'allimu ummakal bida'a, yanzu zaka iya, kai kana ganin kana iya koya ma uwarka baye, saduwa, ita haihu ka, kuma ka ce ita za ka koya ma kusantar maza. Ana amfani da irin waɗannan alfaz. Wai yanzu wanda ya fi ka na kaka gudun za ka gwada ma salo, ni za ka gwada ma yanzu kana nufin ka lauye ni kenan gaban alƙali. Wa zi'rakal irda'a, yanzu za ka san koyar da wadda, ka sanar da wadda ta shayar da kai, azzi'ru mai shayarwa, murdi'a, za ka koyar da ita al-irda'a, shayarwa. Duk wa waɗanga abubuwa garan ka ɗauke su. Yanzu ina koma lauyuka. Laqad tahakkakatil aqrabu bil af'a. Wallahi duk dahin da ka gani cikin kunama ta samo shi na daga maciji. Don haka duk abin da yaron ka faɗi gare shi ya samu. Wastannatil fisalu hattal qar'a, in caku in kwikwi sun yi sassaka hattal qar'a, balantana gumrari kenan, jam'u qari'in bajini, bajimi. Summa ka annahu, duk dai karin magana na. Summa ka annahu nadima ala ma farata min fihi wa hadathu almiqatu ala talafihi. Summa, sai kuma bayan haka, ka annahu, ka ce dai baban, nadima, yayi da na sani, ala ma farata, ga abin da yake ya riganyo, min fihi, daga baki nai, na faɗa ma yaron ce ni kalmomin ga da nasihohin ga, ga su yaron ga da su yayi amfani. Almiqatu kuma ga ya babbaci yaron ga yanzu, ya uqaqu ya man huwa shaja wa sharaqu. Kamar dai yayi da na sani, almiqatu kuma tausai da so, hadatu ta gargada shi, ala talafihi, bisa ga riskar abin da ya faɗa ma yaron nan, at-talafi. Farana ilaihi, sai yayi dibi zuwa ga yaron ga, bi aini atifin, da ijiya ta mai tausai. Wa khafada, ya sassautar da janaha fiffikin mulatifin mai tausayawa lahu ga yaron ga. Wa qala lahu waika, ya ce ma yaron ga kai canka, ya bunayya, ya kai dan ƙaramin ɗana. Inna man umira bil qana'ati wa zujira ani dara'ati hum arbabul bida'ati. Yace inna man umira, waɗanda aka umurta bil qana'ati, da wadatar zuci, kasu yi bara, wa zujira, kuma aka tsawace su, ani dara'ati, daga kankantar da kai ga wani, hum arbabul bida'ati, masu jari, masu jalli, masu kaya. Ba ka da ko sisi kana zan abin. Wa ulul maksabati, ma'abuta sana'a, sana'a cururi, bis sana'ati, nau'ukan sana'o'i daban-daban, yana iya jirkita naira ta koma biyu. Amma kai da ko abu an ka ba kullum baya ka yana raguwa, hana ma bara. Fa amma zawu darurati faqad istusniya bihim fil mahdhurati. Yace amma kan ma'abuta lalurori, to su kan an toge su cikin abubuwan da an ka haramta. In bara haramun na ga kowa, to banda ga banda bai iya komi. Wa habka, kuma ka kaddarta kanka, hab min asma'i fi'il al-amr. Wa habka jamid na, bai da abin ga sauran mutasarrifat nashi. Ka kaddarta ka jahilta haza tawila, ka jahilci wannan tawili. Can karatun da ni ma duk wancan abin da na faɗa maka, ai lokacin na faɗi garan. To kuma sun ƙare.
Kuma baka gano cewa cikin karatun da nake ma ina nufin in muna cikin wannan hali bara bai halatta gare mu. Walam yablugka ma qila, kuma abin da aka faɗa, walam yablugka, bai isan ma ba. Alasta allazi araba abahu, shin wai shin ba ma kai na ka gitta baba, ba kai na wanda ya gitta baba ne ba? Fi ma qala, ga abin da baba ne ya faɗa, wa ma habahu, kuma bai sassauta ba. Ai da ni yi zantuttuka ka taɓa gitta min. Ga abin da ka faɗi nan. La taq'udanna ala durrin wa masgabatin likai yuqala azizun nafsi mustabiru. Wanzur bi aynika hal ardun mu'attalatun min an-nabati ka ardin haffaha ash-shajaru. Fa'adda amma tushiru al-aghbiya'u bihi fa ayyu fadlin li'udin ma lahu samaru. Warhal rikabaka an rab'in dhama'ta bihi ila al-janabi allazi yahmi bihi al-mataru. Wastanzil ar-riyya min darri as-sahabi fa in bullat yadaka bihi falyahnika adh-dhafaru. Wa in rudidta fama fi ar-raddi manqasatun alayka qad rudda Musa qablu wal Khadiru. Yace ai lokacin nan ka taɓa gitta babanka. La taq'udanna, har kacce, kada ka yarda ka zauna ala durrin, bisa ga cuta, wa masgabatin, da talauci da yunwa. Likai yuqala, dun ɗai a ce azizun nafsi, wai kai wato kana da izza ta rayuwa, mustabirun, kuma a ce ma mai juriya. Haka yadda ka zauna da cuta, haka yadda da talauci, don ɗai a ce ma azizun nafsi. Wanzur, ka yi nazari, ka diba, bi ainika, da ijiyarka, hal ardun mu'addalatun, shin ƙasa wadda ayyohin tatta, minan nabati, daga tsire irin agale, ka ardin, tana daidai da ƙasa wadda ashajaru, itace irin a cida, haffaha, sun ka lulluɓe ta, suna daidaita? Babu daidai ba. Na ƙasa busassa ba ta daidai da ƙasar da kan ga itace ana ɗogo. Fa'addi amma tushirul aghbiya'u bihi. Don haka kau da kai daga abin da wawa yake ishara zuwa gare shi, wasu ce ka kamma kanka, ka tsare girman ka. Sakkwatawa kenan. Babu biyayya, babu duka mai ni'ima ko mai abin ga, kowa dai azizun nafsina. An doka rabu da su. Fa ayyu fadlin, wace irin falla ta tabbata ga li'udin, ga icce, ma lahu samarun, bai da ɗayan itace. Balle ma haƙaya gare, tunda talaka haƙaya gare, bancin rashin ɗayan itace, tun damuwa gare. Ko suna ne an ka waɗi ba ka jin daɗi, an ka ce yana sallama. Don sai dole. An tambayi Aliyu ibn Abi Talibin cewa yoshi kaka iya gano na Allah kake, kuma lahira ta yi, ka son lahira akan duniya? Yace sai ka diba ga rayuwarka, idan ka fi farin ciki ga wanda zai baka, to ka lisa hakan ka cikin mutanen duniya. Idan ka fi farin ciki zuwa ga mabukacin da ya sallama zai karɓa gare ka, to ka zauna cikin na lahira kake. Hakan ga. Zai ka diba. Hakan ga. Da an ce assalamu alaikum mai ansana, to marhaban bil habib. Masoyi ya taho wanda zai neman wani abu gare ka wanda zai zama sanadiyar samun rahama Allah gare ka. Shi ko duk lokacin da ka zo inda wanda za ka karɓa, aljanna ta ka haka mai. Mai karɓa shi ko aljanna ta haka ma. To ina suka daidaita? To amma dai amrun na kan sa'abun. Sai an yi ta tarbiyyar rayuwa har abin ya koma sajiya gare ka, baka jin komai. Don hakan ga warhal rikabaka an rab'in ita bihi ila aljanabi allazi yahmi bihi almadaru. Yace warhal, ka ciratar da rikabaka, raƙumman ka, an rab'in, ka bar gida, ita, da dukkan ji kishirwa, bihi, ciki ne, ai fihi, ila aljanabi, ka koma zuwa ga farfajiya, allazi, wanda almadaru, ruwan sama, yahmi bihi, ka zuba ciki ne. Wastanzil, ka nemi sauka, arriya, ƙoshi, amma min darri, daga bubbuga, as-sahabi, giragizai. Ka nemi alkhairi ga ma'abuta alkhairi. Fa in bullat yadaka, idan aka damsasar da hannayenka fa an ka baka, bihi, da ruwan nan da kyautan nan kenan, azzafaru, riba, falyahnika, shaharanta mare, saboda kai sa'a. Wa in rudirta, in an maishe ka fa, kama fi raddi manqasatun, mayarwa na ƙasa bata nan kai. Bai ga go. Falamar sabawar zancen saurayin ga da aiki ne, saboda baitukan ga in su azzancin yaron ga, to abin ga dai wawa ne ko ya saba. Don hakan ga wa tahalliyahu, da qawatuwa ta, bima laysa min ahlihi, ga abin da bai cikin macancanta ne. Nazara ilaihi bi ainin gabba, alƙali ya dibi yaron ga da ijiya wadda a taushi. Wa qala, ya ce, atamimiyyan marratan wa qaisiyan ukhra. Eh, yanzu kana zamowa abin jingina ga su Tamimawa, mutane masu karimci, masu halayen ƙwarai.
Wani lokaci, amma wa qaisiyan, ka koma kuma cikin abin jingina zuwa ga Kaisawa, ukhra, lokaci na daban, ka koma kuma cikin mutanen da ba na kirki ba. Uffi liman yanqudu ma yaqulu, wacco cacco Allah wadda rai ga wanda ke walwale abin da yake faɗa. Wa yatalawwanu kama tatalawwanu al-gul, kuma yana canzawa irin canzawar fatalwa, ai ka talawunil gul. Can mai Banat Su'adu ya kawo dago kama talawwanu fi aswabi halgilu gulu a kogi. Kaga fama tadumu ala halin takunu bihi, ita Su'adu ba ta zama akan halin da take kasancewa ciki ne. Kama talawwanu fi aswabi halgulu, tana canzawa. Don kanat mawa'idu urqubin laha masalan wa ma mawa'iduha illa al-abadilu. Wala tamassaku bil ahdi allazi za'amat illa kama yumsiku al-ma'a al-gharabilu. Ba ta riƙe alƙawali. In matan kaɗi na riƙe ruwa, tana riƙe alƙawali. Don hakan ga abin kama tatalawwanul ghul. Fa qala al-gulam, sai yaron ga ya ce, wallazi ja'alaka miftahan lil haqqi wa fattahan bainal khalqi. Na rance da wanda ya sanya ka mabuɗi ga gaskiya, kai alƙali, kuma ya sanya ka mai hukunci bainal khalqi. Rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqqi. Al-fattahu yana zama alƙali mai hukunci, alfasil. Wa fattahan, mai hukunci bainal khalqi, tsakanin talikai. Laqad unsitu muz asitu. Wallahi na mance da waɗanga baituka da wagga halayya tun sa'ad da ni shiga cikin baƙin ciki. Wasadi'a zihini muz saditu. Sannan zihini, kaihin lura ta, sadi'a yayi tsatsa, muz saditu, tun sa'ad da ni ji kishirwa. Ala annahu ainal babul futuhu, wai ina na ƙohohi waɗanda a buɗaɗɗi suke, ina aka samun alkhairi. Wal ada'u suruhu, ina kyauta take wadda asakakka, wadda babu wahala cikin sauƙin samuwa. Wa hal baqiya man yatabarra'u, shin wai man yatabarra'u, wanda ke yin kyauta, billuha, da koda tahi, jam'u luhwatin, koda da tahi guda, man yatabarra'u billuha baqiya, wai akwai mai alkhairi koda dan abin da bai kai ya kawo ba. Wa idza stu'ima, idan aka biɗi ya ciyar, ya qulu ha, ya ce ingu, akwai shi. Fa qala lahu alqadi ma, alƙali ya ce min kama min bakinka, ma ishu, ukfuf anil kalam, mahmahid ko wawan daji, mun yi can cikin wancan ko. Fa ma al khawadi sahmun sa'ibun, halsashe kibiya wadda ke dacewa ta halbi abin da kan muradi halbi, to ai cikin kibaye banda ke kuskure na ake samunta. In ka sanya harsashe 1000 ka sakai, in guda ya samu dai cikin dubun yake. Sannan yadda ya samu, wani daga cikin su na iya samu ba shi ba. Don haka dai cikin ƙira aka daɗi. Don hakan ga fama alkhawadi sahmun sa'ibun wa ma kullu barqin khalibun, ba duk walƙiya an mayaudariya ba. Wata walƙiya in ka ganta ta kankamta kayanka, wallahi ruwa za a yi. Famayyizil buruqa iza shimta, ka zanka bambance walƙiyoyi iza shimta, in ka dibi hadurdura, ka gane mai ruwa da wanda bai ruwa ba. Duk an ce wai mutane la zamani ya lalace ba, ba alkhairi, ba alkhairi, ka ce a duka mutane ɗaya na. Akwai waɗanda yake baƙayal ƙudama, sauran magabata na. Wala tashhad, kada ka yi shaidu, illa bima alimta, sai ga abin da ka sani. Kada ka ba da shaidu. Irji'u ila abikum faqulu ya abana inna ibnaka saraqa wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Don hakan ga wala tashhad illa bima alimta. Falamma tabayyana lishaykhi, lokacin da ya bayyana ga tsohon ga, annal qadiya, alƙalin ga qad ghadiba lil kirami, ya husata saboda an ce babu karen mai, an ce hal man yatabaqiya man yatabarra'u bil luha, ya za a walakanta a ce wai karen mai sun lalace, sun ƙare, babu su. Wa a'zama tabkhila jami'il anami, ya girmamar da jingina rowa ga dukkanin talikai, a ce kowa marwaci na. Abin nan ya wa alƙali ciwo. Alima, sai tsohon ga ya gano to annahu sayansuru kalimatahu, ko alƙalin ga yanzu zai taimakon kalimatai don bara zai yi. Wa yuzhiru, kuma yanzu sai alƙalin ga ya bayyanar da ukurumatahu, karimci ne, don yanzu shi ko alƙalin yana zama ɗan jiya na ga alheri. Fama kazzaba, don haka tsohon ga bai yi jinkiri ba, an nasaba shabakatahu, take sai ya kafa tarko nai. Wa shawa, sai ya gasa samakatahu, kihi ne, fil hariqi, cikin gobara. Kai ni hakan kamta, don ka akwai wanda zai zuwa ɗiban wuta, kashin wuta aka zuwa, amma shi nan zai nashi. Don haka alƙali ya riga ya husata.
Maimakon a bashi hankuri a ce banda ku ba da haka aka nuni ba, a cikin abin ga yake niyya ya dan zabace wani abu, sai ya gasa kihi ne cikin gobara kayan a kashe, kayan alƙalin ya huce. Wa an sha'a ya ƙulu, sai ya rera waƙa yana cewa: ya ayyuhal qadi alladhi ilmuhu wa hilmuhu arsakhu min rabwa, qad idda'a hadha ala jahlihi allaysa fid dunya akhu jadwa, wa ma dara annaka min ma'sharin ata'uhum kalmanni was-salwa, fajur bima yasnihi mustakhziyan min maftara min kadhib ad-da'wa, wa asni wa ansani jazlana usni bima awlaita min jadwa wa min adwa. Yace: ya ayyuhal qadi, ya kai wanga alƙali, allazi ilmuhu, wanda ilimi ne, wa hilmuhu, da juriya ta, arsahu, su ne amahi tabbata, min raduwa, daga dutsen Raduwa, duci na shinhiɗe kusa ga Madina, gudan babba. To juriya ta yi ko dutsen nan albarka ga ya ka hankuri duci go. Qadidda a haza, wanga yaro ya yi da'awa, ala jahalihi, bisa ga jahilci ne, wai Allah ya safi duniya a hujjarwa, ma'abuci kyauta bai zama ba cikin duniya, ba mai iya alheri. Wa madara, bai sani ba, annaka kai min ma'asharin, kana cikin mutanen nan da ata'uhum, kyautar su, kalmanni, yadda ka san darba, wasalwa, da yan talutsa. Ka san ko gaban Allah dai Yahuda Allah kan ba su abin nan kyauta, faɗuwa dai shi kai. To haka haka kyauta ko godiya baka so. Fajur bi ma yasnihi mustakhziyan, don haka kayi kyauta bi ma yasnihi, da abin da zai jirkitar da yaron ga ya koma mustakhziyan, kaskance, min maftara, daga abin da ya kirkira, min kazibi, na ƙarya, addu'a da'awa. Don Allah ka kunyata shi ranka shi daɗi. Wa ansani ya Allah shi wa ansani, ni ko in juya, ansani na zago dan nawa ya goge. Wa ansani go, ni ko in juya, jazalana, ina mai farin ciki, usni, in kama ta yabo, bi ma aulaita, na abin da ka ba su aka jibinta, min jadwa, na kyauta, kyautar ga da kai tai, sannan wa min adwa, da taimakon da kai min. Qala, sai ya ce mai riwaya, fa hashal qadi li qawlihi, sai alƙali ya farin ciki domin gana shi. Wa ajzala, sannan ya gwababa lahu, ga tsohon ga, min daulihi, na baiwa tai, ni'ima tai. Summa lafata wajhahu, sannan ya huskantar da huska ta, ya jiyo da ita, ilal gulami, zuwa ga yaro. Wa qad, alhali na sala, ya sanci ashuma, kibaiban almalami, zargi, lahu, gare shi, shi alƙali, bayan ya ba tsoho kyauta kuma juya ga yaro. Wa qala lahu, sai ya ce gare shi: a ra'aita butla za'amika, shin ka ga bacin rayawarka, ka ƙarya ka ko har yanzu akwai masu alheri? Wa khada'a, kuma ka kuskuren wahamika, wahaminka. Fala ta'ajal ba'daha bi zammin, kada ka koma gaggauta zargi, ba'daha, bayan ga zargi da kai, ka in koma je irin wanga dumi. Wala tanhat udan qabla ajmin, kada ka yarda ka je ka sassako ice ba tare da ka jarrabe shi ba. Yana yiwa kana iya zuwa ɗaya kaga ice ya sarya sarya ya bar kyau, ka kakkatso kai guntayen asawaki ka tai wajen sai suwa kwattauna ya hurje, sai ka bata kasuwa ka, kowa bai koma sai gare ka. Haka kakka yadda ka hukunta mutane sai ka jarrabe su duka. Don hakan ga wa iyyaka wa ta'abbika an mutawa'ati abika, ina ma ka shaidi daga kiyawarka daga yin da'a ga babanka. Fa innaka in udta ta'uquhu, in ka koma kana mai saba mai, to ma tastahiquhu, abin da zaka cancanta, minni, da gare ni, haqa bika, zai saukan ma. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Mi suka izgili da shi? Azabar Allah ko? To haqa bihim ma'ana halla bihim wa nazala bihim, ya sauka san musu. Don hakan ga duk abin da ka cancanta na hukunci wallahi zai sauka sama da gare ni, in gidan yari, in tara. Fasu idal fata fi yadihi, sai yaro na yada na sani. Wala ma su qida fi aidihim ay nadimu. Kalmomin ba su ƙiɗa ya faɗi ba, fi yadihi, cikin hannu ne. A su qita fi yadihi, kalmar biyu za ka ga mai sai ka ce nadima. Wala ma su qita fi aidihim ay wala ma nadimu. Wala za bi haqwi walidihi, ya dan hara ya jingina, bi haqwi, ga kwiɓi na walidihi, mahaifi ne, yana aza kai ne irin abin da yara kai. Summa nahaba, sannan ya zabura, ya hufidu, yana mai gaggawa.
Wata bi'ahu shi yaron, wata bi'ahu shehu, sai ya baban tsohon ya bi shi yunshidu, yana rera waƙa. Man damahu aw darahu dahruhu falyaqsid alqadiya fi sa'ada, samahuhu azra bi man qablahu wa adluhu at'aba man ba'da. Man duk wanda daharuhu zamani ne, damahu ya tunyata ya zaluntai, dama yadimu daiman, aw darahu ko ya cutar da shi, dara yadiru dairan, qalu la dayr inna ila rabbina munqalibun. To ko ya cutar da shi, falyaqsid shi alqadi, alqali fi sa'ada, wanda a garin Sa'ada, ya ta sama Yaman. Samahuhu baiwa ta azra ya yaga bi man qablahu da waɗanda aka gabani ne, yana da kyauta wadda ta yaga ma kyautar waɗanda sun ka rigaye shi. Wa adluhu adalci ne at'aba ya gaji da man ba'dahu wanda zai zuwa bayanai. Qala rawi, mai riwaya ya ce fahirtu ai sai ni dimauci inji Harisu, baina ta'arifi shaykhi wa tankirihi, tsakanin shin wai tsohon ga shina wanda ni sani in sanu garai ko ya sanu gare ni kuma in ko musanya shi. Ata'arrafuhu wa atanakkaruhu, ina sani ne ina kuma ka yasiru ma'rifatan wa yasiru nakiratan. Ila an hirawrafa, sai da na ga ya karkata limasirihi zuwa ga tahiyatai. Fanajaitu nafsa, sai ni wa rayuwata asiri, ni gana da ita, bittiba'ihi, ni ce bari in bi shi, walau ila riba'ihi, ko da ko zai kai gidan daji ne, la'alli azharu ala asrarihi, ko da ko zan bayyana in samu ilimi ala asrarihi bisa ga asirrai ne, wa a'rifu in san shajarata narihi, iccen ya wuta tai. Fa nabaztul ulaqa, sai ni jifa da duk rataye rataye ɗawainiyoyi, tunda kaga ya zan sada sauti ba shi wurin nan babbana, don haka sai aji ayyuka ne nan. Wan dalaqtu ni cirata haisun dalaqa inda ya cirata. Walam yazal tsohon gaba ya gushe ba ya haɗu yana zambiya wa ataqibu ina bi bayanai. Wa yab'udu yana ƙara nisa don nisan yake ya ɓace, wa aqtaribu ni ko ina kusantuwa. Ila sai da an haka an tara ashakha sani jikukuwa guda biyu sun yi kicibis da juna, na ganai ya ganan. Wa haqqa ta'arufu alal khulsani, sannan sanuwa ga juna, hawa ni kwana biyu ya ake ciki, dole kowa ya ba da sani, to ya tabbata alal khulsan akan abokai. Khulsan jam'i na ba tasniya ta ba, ba don shi ba ce khulsaini ba. Fa abda hina iznil ihtishasha, sai ya bayyanar da farin ciki ne sa'ad da ya gano ni na Harisu, ni ko ni gano shi na Abu Zaidin. Wa rafa al irti'asha, sai ya ɗauki wannan makarkata ta jiki ne, don jiki ne don makarkata ya kai nan wurin, to sai ya koma normal. Wa qala ya ce man kazaba akhahu fala asha, duk wanda ya biɗi a yi ƙaryaceceniya da shi da ɗan uwa ne to kashi rayu, ni dai ni na kai kuwa. Fa araftu inda izin annahu sarujiyu bila mahala. Fa araftu sai ni sano an inda zalika guncewa man kazaba akahu fala asha, ni gano annahu sarujiyu ba saruji na bila mahala, babu kokonto, wala hu'uli, babu canzawar halatin hali, shi din daina. Fa asra'tu ilaihi li usafihahu, sai ni riganganto zuwa gare domin in gaisa da shi, wa asta'rifa sanihahu wa barihahu, in san abin farauta te na jihar dama, wanda ya jihar dama, barewar dama, wa barihahu da ta gehen hauni, wato in san haƙiƙanin al'amari ne ɓoyayye da bayyananne. Fa qala duna kabna akhi kalbar, ya ce in gonka dai dan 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 uwanka mai biyayya, yaron ga biyayya gare wallahi duk ya uka kura nace mai ba hakan na ba, ai abin ga da nika sun yayi wurin ga shi na yi. Don hakan ga dunaka in gonka ibnu akhika dan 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 uwanka albarra, shi dan shi an ka siffanta ibna duna kabna naka albarra, ba a hidin ba albarri. Wata raka ne ya bar ni hona ya ce an shiga yaron ganan nan ko shi nan zan bar mashi shi na gama da shi. Wata raka ni wa marra, ya miƙa min yaro ya bar ni ya shuɗe. Falam ya adu bai yi jinkiri, falam ya adul fata, yaron ga da ka gani fa bai tsaya ba, bai gushe ba, an iftarra face sai kyalkace da dariya, ya kama ta dariya, iftarra ya yaƙi yana dariya, sun mafarra kama farra, sannan ya hira kamar yadda uba ne hira, ya gudu kenan kamar yadda ya gudu, ya sheƙa bishi ya gudu kamar yadda ya gudu. Fa udtu, dole ni koma dole can kotu. Wa qad istabantu, alhali na sano ainahuma zatukan su, na gano Abu Zaid na da ɗanai, walakin ainahuma, sai dai ina na huma su biyu ɗin ga sun kai ban sani ba. Alhamdulillah. Amin amin.